Da ya zama dole sai na karanta din. Eh, shi yasa Maulana Shehu Ali Harazimi yake cewa idan aka tambaye ka ce ina zaka tafi, ka ce baka sani ba. Yawa ne, ka ce wallahi baka sani ba. In ka faɗa yake ƙarya, ila a kasuwa yake ka ce ina gona, ka kai ƙarya kenan. Idan ka je taro ce ka koma gefe kai shiru, kar kai magana, ce gaskiyar ma ku daina faɗa saboda ba a san gaskiyar. Muratib ka wani na magana idan mu a Shehu Ali Harazimi zancen sa alqur'ani ne, ba za mu ce masa hadisi kursi ba ko wani hadisi ko Buhari ko sai a'a, alqur'ani ne, maganan Allah ne, saboda ya kare gaba ɗaya duk zancen da zai faɗa Allah ne kawai, babu san zuciya cin zancen. Shi zai faɗa mana magana Allah muke gani. Ya ce mun je taro mu koma gefe ma mu shiru, an tambaye mu yawa ne, kace baka sani ba.
Ya masu wanka, wankan da ake tsirara.
A tsirara ake, kana so ka ji tsiraicin ne? Yan tsirku munafukai.
Shirki.
Shawai kiyaye mana mutuncin mu da cikin al'amuran mai tsaya muna calma ya sa mu gama da kowa, mu zauna da kowa lafiya, mu rabu da kowa lafiya, mu girmama kowa, kar mu riƙe kowa a cikin zuciyarmu.
Amin.
Duk abin da ya zo mu ga Allah ne, duk abin da ya taso mana mu ga Allah ne, duk abin da ya yunkuro mana mu fuskanci Allah, mu ga Allah ne kawai. Kar mu ga wannan ya jefe mu, wannan ya cutar da mu, wannan ba wanda ya cutar sai Allah. Allah ne ya cutar, sai ka fuskanci Allah. Shi ya zo ma da abin sai ka ce yayi ma, in ya ga dama yayi, in bai da kar ka damu, sai ka tsaya hakan. In ba yayi mata ba za a yayi mata nan. To damuwan nan ma ai ba kai dai ke cikin ta ba, ai Allah nan fa fi kusa da kai fa ce idan zafi ka ji ai shine dace fara jin zafin ai ya shiru kawai.